الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. 21 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1441 Hijiriya, wanda shine ya dace da 18 ga watan 11, shekara ta 2019 miladiya. Muna darasi na 7, aya ta 48 za mu tashi a cikin Suratul Anbiya. Karatun da muke gabatar a wannan masallaci mai albarka na Sheikh Ja'far Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala da ke Sabuwar Gandu. Yau za mu tashi kissar da Allah ke bayani cewa ya ba wa Annabi Musa da Haruna wato shiriya da rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, da kuma bayani dangane da suwaye masu jin tsoron Allah, me sakamakonsu, da kuma bayani akan daraja da matsayin Alƙur'ani. Malam ya ce ne:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين، الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون. وهذا ذكر مبارك أنزلناه، أفأنتم له منكرون.
Allah maɗaukakin sarki yana ba da labari cewa walaƙad ataina Musa wa Haruna al-furqana, haƙiƙa mun ba wa Musa, Annabi Musa kenan alaihi salam, wa Harun, da annabi Harun alaihi salam, mun ba su al-furqan, alkitabul mufarriq bainal haqqi wal batil. Mun ba su littafi da yake bambance tsakanin ƙarya da gaskiya, shine at-Taura. Kenan nan daga cikin sunan at-Taura akwai al-furqan. Walaqad ataina Musa wa Haruna al-furqana daidai yake da walaqad ataina Musa wa Haruna at-Taurata. Mun ba su littafi da yake alfurqan ne, mai bambancewa tsakanin wato ƙarya da gaskiya. Allahu akbar. Tun a can littafin da Allah ya ba Annabi Musa, ya ba annabi Harun, littafi ne da yake bayanin gaskiya, ya bambance ta da ƙarya. Alfurqan daga farraqa ne, yufarriqu. Fa hadha alkitab yufarriqu bayna alhaqqi wal batil. Littafi ne da yake nuna mana bambanci tsakanin ƙarya da gaskiya. Akwai rana da aka yi yaƙi, ranar Badar, ita ma Allah ya ce ita alfurqan, dan an bambance tsakanin ƙarya da gaskiya. Kuma anzalna ala abdina yawmal furqani yawmal taqal jam'ani, yawmu Badar kenan, ranar yaƙin Badar. Wa diya'an, mun bashi haske. Wannan alfurqan da wannan addiya duk abu guda ne. Alfurqan din ne aka sifanta shi littafi ne mai haske, mai haskakawa. Kenan sifatun ne littaura. Wa zikran, kuma fadakarwa ne, jan kunne ne, lilmuttaqina, ga masu tsoron Allah. Su ne aka ce mana alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, su ne wanda suke jin tsoron ubangijinsu bil ghaibi, a gaibu, ba su gan shi ba amma suna jin tsoronsa.
Yanzu dukkan mu nan ba wanda ya taɓa ganin Allah, amma muna jin tsoron Allah. Mun yi imani da shi, mun taɓa ganin sa ba. To masu tsoron Allah su ne alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, suna jin tsoron ubangijinsu a ghaibu, wa lam yarawhu wa hum min as-sa'ati mushfiqun. Sannan kuma su masu tsoron kiyama ne. Malaka ji abin da aka ce, muminai bayin Allah masu tsoron Allah suna jin tsoron tashin kiyama saboda tashin hankali da ke cikin tashin alkiyama. Wahum min as-sa'ati mushfiqun. Wa hadha dhikrun mubarakun anzalnah. Wannan wani ambato ne mai albarka, ana nufin Alqur'ani. Ambato ne, jan kunne ne, fadakarwa ne mai albarka. Yutabarraku bihi, ana neman albarka da Alqur'ani. Afa antum lahu munkirun, yanzu ku mutanen Makka musanta wannan Alqur'anin kuke yi. Afa antum lahu munkirun, afa antum lahu jahidun, yanzu musanta Alqur'ani za ku yi. Wannan istifham tawbih wa ta'yir, don kunyatawa da kuma aibantawa. Na yi muku bayani ɗazu cewa Allah ya sifanta littafin Annabi Musa da Harun, ya ce walaƙad atayna Musa. Atayna ɗin ana nufin a'tayna ne, mun ba su littafi wanda yake mai haske, shine at-Taura, liyakuna fariqan bainal haqqi wal batil. Idan at-Taura ta bambance tsakanin ƙarya da gaskiya, to ina ga Alƙur'ani? Shi yasa ba sa so ku rinka karanta Qur'ani, ba sa so ku haddace Alƙur'ani, ba sa so ku yi imani da Alƙur'ani, ba sa so ku yi aiki da Alƙur'ani, saboda Alƙur'ani yana hana rashin gaskiya. Diya kuma mai haskakawa ne, mai haskaka hanya. Duk wanda ya riko da shi zai samu haske. Min zulumatil kufri wad dalala, ya kuɓuta daga duhun kafirci da bata. Kuma wa'azi ne ga duk wanda yake ɗaukan izina. Shiriya ne ga masu tsoron Allah, almuttaqin, su ne masu amfanuwa da shi wannan littafi. Wanda suka bi Annabi Musa sun amfana da littafin shi, wanda suka bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun amfana da Qur'aninsa. Alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib. Wannan sifa ce ta madh, sifa ta wato yabo, ga kuma tsoron tashin kiyama, saboda abin da zai kasance a kiyama min hisabin daqiqin, za a yi hisabi dalla dalla, shine abun tashin hankali, shine abun tsoron. Sati 2 da suka wuce wani ya aiko mana takarda a nan, ya ce a taimaka mai da addu'a, ga 'yan 200nsa, oditoci za su zo masa, za a yi masa lissafin shagonsa. Wannan a duniya kenan, ina ga lissafin lahira? So bayan wannan wa'azi da ke cikin wannan Alkur'ani, sai kuma aka ce yanzu ku musanta shi za ku yi. Shin za ku musanta wannan Alkur'ani ne kasancewarsa daga Allah yake, ku ce ba daga Allah yake ba? Su Ƙuraishawa a lokacin sun ƙi yadda cewa Ƙur'ani magana Allah ne. Suna ɗaukan kawai Ƙur'ani magana annabi ne yake zauna ya shirya, wanda kuma ba haka ba ne. To sai Allah ya ce mai malam.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون؟
Na'am.
قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين.
Allahu akbar.
قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين.
Allah madaukakin sarki a cikin wannan ayoyi da za mu karanta yanzu ya kawo mana kisa Annabi Ibrahim tare da mutanensa, wanda wannan kisa ta Annabi Ibrahim da mutanensa ta zo a cikin surori da dama. Ta zo a cikin Suratul Baqara, ta zo a cikin Suratul Ankabut, ta zo a cikin Suratul As-Safat. Gashi kuma nan ana ba mu labari har yanzu dangane da abin da ya faru tsakaninsa da mutanensa, shi Annabi Ibrahim. A nan ana mana bayanin ƙarfin imanin Annabi Ibrahim da kuma ƙarfin hujjarsa da kuma dogewa da ya yi akan gaskiya, wanda ana so duk mutumin da ya san mai gaskiya ne akan abin da yake, to ya tsaya akan wannan gaskiya, ko za su haɗu su gama zaginka, ko za su ci mutuncinka, ko za su yaudare ka, ko za su ha'ince ka, ko za su ce kai wawa ne, ka tsaya akan gaskiyarka. Dan akwai lokacin da ake ganin yin gaskiyar ƙauyanci ne, sai a ga kai da kace za ka yi gaskiya, kai ba gidaje ne, baka waye ba, da ka waye da baka yi gaskiya ba. To Allah ya ce wa laqad atayna Ibrahima rushdahu, hakika mun ba wa Annabi Ibrahim wato shiriya. Imam al-Qurtubi ya ce salaha min qablu, tun kafin ya zama annabi, in ji Imam al-Qurtubi. Da mun ba shiriya min qabl, tun kafin ya zama annabi a wani kauli. Wani kauli kuma aka ce min qablu, tun kafin Annabi Musa, tun kafin Annabi Haruna. Ma'ana ya riga su samun shiriya, ya riga su samun salaha, shi Annabi Ibrahim. Wasu malamai suka ce rushd, wannan akan ce da rushd wato fahimtar addini, sanin hanyar Allah, kamar alhuda, shi ma duk ma'anarsa a rushd ne. To duk za ka iya cewa mun ba shi shirya. Wasu suka ce kai ana nufin tun kafin ya balaga ma, min qablu din kafin ya balaga Allah ya ba shi shirya, yana yaro ƙarami, hadainahu saghiran, kamar yadda Allah ya ce annabi Yahaya wa atainahu al-hukma sabiyya, mun ba shi hukunci, mun ba shi annabta yana yaro ƙarami. Allah ya ce wa kunna bihi alimin, lalle mu wato masana ne a kansa, kuma mu ne ahlul lil hidayati wan nubuwa, wato waɗanda suka cancanci shiryarwa da kuma annabta. Allah ya ce bi fadlina wa ihsanina ataina Ibrahim ar-rushda wal hidaya ila tariq al-mustaqim, mun bashi shiriya zuwa ga hanya mai kakkiya tun kafin ya zama annabi, ko tun kafin zuwa Annabi Musa da Haruna, ko na makamancin wannan. Imam Ibn Kasir yake cewa shi ma ya tafi akan wannan fassara, min qablu din yana nufin min qablin nubuwati, bi an jannabnahu ma kana alaihi qaumuhu min kufrin wa dalal. Shi tun kafin ya zama annabi ma Allah ya kuɓutar da shi daga abin da mutanen suke kai na kafirci da bata. Haka Ibn Kasir ya tafi akan wannan fassara din, kamar yadda ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahimu ala qaumi narfa'u darajati man nasha inna rabbaka hakimun alim. Idan mun ce kuma kafin Annabi Musa da Haruna ne, kenan zai za mu ce walaqad atayna Ibrahima rushdahu wa hudahu wa waffaqnahu lin-nazari wal istidlali ala al-haqqi min qabli Musa wa Harun. Ai tuntunin mun ba Annabi Ibrahim shiriyarsa, mun ba shi kwarewa wajen fafatawa da jayayya da masu bautar gunki tun kafin zuwan Annabi Musa, kafin zuwan Annabi Harun, saboda daman ya riga su a zamani.
Gaba yake da su. Haka Imam Al-Alusi ya rinjayar da wannan fassara a cikin wato a tafsirinsa. Kunna bihi alimin, wannan bayani ne likamali ilmin lahi ta'ala. Ai abin da ake nufi, wa kunna bihi wa bi ahwalihi wa bi sa'iri shu'unihi alimina. Mu, in ji Allah, muna da sanayya akan sha'anin Annabi Ibrahim da sha'aninsa da al'amuran da je kaka dawo ɗinsa gaba ɗaya. Bi haisu la yakhfa alaina shay'un min ahwalihi, babu abin da yake buya gare mu na daga halayensa. Shine Allah ya ce iz qala li abihi wa qaumihi, ka tuna yayin da Annabi Ibrahim ya ce wa babansa, ya hada da mutanensa, ma hadhihi tamasilu allati antum laha akifun. Me waɗannan gumaka mutum mutumi da kuka kafu a kansu, akifu, kuke musu bauta? At-tamasil al-asnam, at-tamasil as-suwar. Me wannan? Kaka manta babansa ya gaya wannan. Ashe wannan yana nuna idan mahaifin mutum yana kan kuskure, ba laifi ba ne dan ɗan ya faɗakar da shi, ya nuna masa abin da yake daidai. Ya haɗa da mutanen nasa, ya ce me wannan, waɗannan gumaka da kuka tsayu akan yi musu bauta? Shine akifun. Qalu wajadna aba'ana laha abidin. Amsar da suka ba suka ce ai mu mun tarar da iyayenmu ne suna bauta waɗannan gumaka, faqtadaina bihim, sai muka yi koyi da su. Imam Ibn Kasir ya ce lam yakun lahum hujja, ba su da wata hujja siwa hadihi, in ba wannan ba. Hujjar su mun tarar da iyayenmu da kakanninmu suna yi. To wannan kuma har yau har gobe ita ce hujjar jahilai wanda duk aka ritsa shi, me yasa ke da a'a mu abin da muka tarar da iyayenmu ba wani wanda zai canja mu akai. Cewa iyaye da kakanni ne suke ba shine hujja ba, dan uwana. Shi yasa Ibrahim din ya ce da su laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin. Lalle ku to kun kasance ku din da iyayenku kuna kan bata mubayyani, khata'un bayyinun bi ibadatikum iyaha, kuna kan bayyanannen kuskure da ku da iyayen naku saboda bautar gunkin da kuke. In har iyayenku bautar gunki suke, kuma kuka bi su, to da ku da su duk batattu ne. Wannan yana nuna mana duk wanda yake bauta wani ba Allah ba, batacce ne shi kuma kautacce ne shi. Ashe tauhidi dodar hanya ƙwaya ɗaya shine ka bauta wa Allah shi shi kadai tilo, wahdahu la sharika lahu, rabbus samawati wa rabbul ardi, rabbul mashriqaini wal maghribaini, mahalicin sammai da ƙasai, mahalicin gabar da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, mahalicin mutum da aljan. Ba wanda ya cancanta a masa bauta in ba Allah ba tabaraka wa ta'ala. Mu mun samu iyayenmu da kakanninmu akan haka suke. Wannan shine dalilin da yasa suke bauta wa waɗannan gumaka. Wajanna aba'ana ya'buduna hadhihi tamathil fasirna ala tariqatihim, sai mu ma muka zama akan hanyar su. Sai ya musu raddi, laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin. Ai lalle kun kasance ku da iyayen da kuka tarar da su akan wannan bauta na gunki kuna kan bata mai ban mamaki, bata mabayyaniya. Yayin da Annabi Ibrahim ya fuskance su da wannan magana, sai ransu ya ɓaci. Mu za a ce mana mu ne batattu? Mu za a ce mu halakakku ne? Me suka ce a ramma?
قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟ قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين.
To an fa fara fafatawa fa. Ai ƙwarai ƙwarai gaske.
Ce a sai suka ce qalu ajitana bil haqqi am anta min al-la'ibin? Kai gaskiya ka zo mana da ita ne ko kana cikin masu wasa ne? Ajaddun anta fi ma taqulu am anta min al-la'ibin? Da gaske kake yi cikin abin da kake faɗa ko dai wasa kake mana da wargi? Qala bal rabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahunna. Yace bari dai, ubangijin ku fa shine ubangijin sammai, shine ubangijin kasai. Fatarahunna, khalaqahunna, shi ya halicce su. Wa ana ala dhalikum min shahidin, kuma ni ina cikin masu shaida. Ay ana ala annahu al-ilahu alladhi la yastahiqu al-ibadata ghayru, ni mai shaidawa ne cewa wannan ubangijin shine wanda ya cancanta a bauta masa shi kadai. Kuma shahidun ala annahu khaliqus samawati wal ard, ina shaida muku kuma ni mai shaida ne cewa lalle shine ya halicci sammai, shi ya halicci ƙasai. Ba makawa, ba shakka akan wannan. Ya kafa musu hujja, ya gaya musu abin da ya yarda da shi, abin da suka yi imani ko suka ƙi yin imani kai da shi. Sai kuma ya daɗa ƙarawa bayan wannan at-ta'kidul qawli, ƙarfafa zance da ya na baka, sai ya kawo kuma ta'akidan akhara fi'iliyan, ta'akidi na aikin hannu, practical aspects din. Da ya gaya musu da baka, to yanzu zai gaya musu da hannu. Ya ce watallahi la'akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Na rantse muku da Allah, shine watallahi la'akidanna asnamakum, sai na yi kaidi, sai na yi makaru, sai na yi makirci, sai na illata wannan gumaka naku ba'da an tuwallu mudbirin, bayan kun juya baya kun tafi idinku. Imamu Qatada da Imamu Mujahid suka ce su a fahimtarsu Annabi Ibrahim ya faɗi wannan magana ne ga wannan ɗinsa, ga mutanensa, a asirrance gaya musu, ba a fili ya faɗa ba. Suka ce saboda a lokacin ba shi da ƙarfin da zai iya tunkararsu ya gaya musu wannan, sai dai in ya faɗa ne bayan sun ɗan kauce, aiku sai na yi wa gumakan nan naku kaza. Suka ce wannan ya faɗe shi ne a wato fisir, babu wani mutum da ya ji wannan zance, mutum ɗaya ne ya ji, shi ne ya ɗauka ya yaɗa. Shi yasa a can aka ce inna sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Imam Suddi ya mana bayani, ya ce yadda abin yake shine su waɗannan mutane a duk shekara suna da wata rana da suke haɗuwa, kamar ranar Idi, kamar ranar taron club ne, suna haɗuwa ga baki ɗayansu. Aka ce in sun je taron su na Idi, in dama an ce Idi biki ake ne, Idi duk wani taron da ake yin sa, wani gathering da ake yin sa a sati ko a wata ko a shekara. To suna da wata rana da suke haɗuwa, duk sai su je su shiga cikin gumakansu, kowa sai ya yi sujjada wa wannan gunkin, kowa. Malam, ka duba, ka duba kafirci malam. Mutum ya kafa goshinsa, ya tirsasa shi a ƙasa, ya yi wa gunki itace ya masa sujjada. Kai kuma nan Allah Ya mutunta ka, ya girmama ka, ya kimanta ka. Ya ce la tasjudu lishamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ka kafa goshinka kana yi wa Allah sujada shi kadai. Ga wani lalatacce shi kuma wa itace yake wa sujada, wani wa dutse yake wa sujada, wani wa gunki yake wa sujada. Duk garin gabaki ɗaya. In sun yi wannan sai su dawo gidajensu, sai a ce ai kowa ya je ya yi wa gumaka sujada. To ranar da aka zo za a fita wannan taro, sai shi baban Annabi Ibrahim Azara, kamar yadda Qur'ani ya faɗa, wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara, sai shi baban Annabi Ibrahim ya ce kai, law kharajta ma'ana ila idina, da ka biyo mu mana kai ma yau ka zo ka ga idin nan namu, ka zo mu tafi tare da kai, da addinin mu ya burge ka. Uban yake gaya masa. Annabi Ibrahim ya fita ya bi su. Suna cikin tafiya, ashe siyasa ya yi shi Annabi Ibrahim. Suna tsakiyar tafiya kawai sai ya faɗi. Yana faɗuwa sai ce inni saqim, ya ce man da lafiya, ku tafi kawai, inni saqim. Wasu riwaya aka ce cewa ya kafarsa tana ciwo. To sai da suka tafi suka yi nisa, a wannan riwaya ta Imamu Suddi, sun tafi sun bashi, saura masu rauni-raunin da suke tafiya a kafa suke baya, sai ce da su watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Matukar kuka tafi, ba kun tafi ba, ni kuma zan juya in je in tarar da waɗannan gumakan da za ku dawo kuna musu bauta, sai na musu kaidi, sai na musu kaca-kaca. Yana faɗin wannan magana sai aka ji shi. Hakan kuma yayi, sai ga Annabi Ibrahim ya dawo wannan katafaren gida da aka tara waɗannan gumaka, suna wani wuri mai girma, ga gumakan nan da manya da ƙanana, wanda aka musu kwalliya, wanda aka musu ado da wayewa da sauransu. Wani na gefen wani, wani na gefen wani, wani ya fi wani girma, wani ya fi wani karanta, wani ya fi wani kwalliya, wani ya fi wani kyau, wani ya fi wani muni. Kawai sai je tarar da an zuzzuba wa gumakan nan abinci, itatuwa ne ba, an zuba musu girki ma da. Daman wai abin da suke in sun zuba abincin a gaban gunki sai su ce ai gunki yana sa albarka ai. Ka duba ko bai taba ba shedan sai ya ce musu eh ban ji ba.
Ci yake ba sai zai sa albarka.
Eh, shi ba ci yake ba sai dai sa albarka. To idan sun dawo sai shaidan ya ce musu, ya nuna musu ai gunki ya sa albarka. To sai su wawashe wannan abincin. Suka ce muka dawo muka tarar da wannan abincin gunki ya sa mana albarka za mu ci. Annabi Ibrahim da ya shigo gidan gumakan ya ga kayan abinci a gabansu, sai ya musu wata tambaya don istihza'i ne, don ya izgilantar da su, ya kaskantar da su, ya nuna gumakan ba komai ba ne. Sai ce ala ta'kulun, ya ku gumaka yaya ba kwa ci? Ai malam, ai kafirci bai yi ba, ai bai yi ba wallahi. Ala ta'kulun, yaya ba kwa ci? Ba su ba shi amsa ba. Sai ya sake cewa da su malakum la tantiqun, me yasa ba kwa magana kai? Ko ba alloli ba ne? Faraga alaihim darban bil yamin. Ai sai Annabi Ibrahim ya ɗauki kayan duka ya rinka jibgar su tukunna. Ba za ku ci ba, ba za ku yi magana ba, ba za ku ci ba, ba za ku yi ba. Ya yi ta ba su kashi. In ya zabge gunki sai ga katabu ya faɗi, Yayi ta kakkarya su, yayi ta kakkarya su, yayi ta babballa su. Shine fassarar wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Malam sai da ya bi gumakan gidan nan gabaki ɗaya ya rugurguje su, ya babballa su, sai ƙwaya ɗaya babba daga cikinsu sai ya ɗauki gatari da ya sassare su ɗin, sai ya rataya masa a kafaɗarsa, ya tafi kawai. Kun ga aikin da ya ko? Yanzu kun gane fassarar wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin ko? To malam me ya ce?
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
To.
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
Gaskiya Annabi Ibrahim akwai fasaha. Ko ban yi ma bayani ba, kai ka san me hikimar da ta sa ya rataya wa wannan babban gunkin wannan gatarin a kafaɗarsa. Ya ce in dai suna da hankali, ka gane? Tun da daman shi ne babban cikinsu, to ya yi cin zali kenan. Da ya faskaare su sai ya rataya wa gatarin wa shi babban. To shine sai Allah ya ce faja'alahum juzazan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Ya tsitsinka su, shine juzaz. Aljuzaz alqita'u saghira, gutsire gutsire, ƙaramin gutsire, ƙaramin gutsire, jam'i ne na juzaza daga aljiz bi ma'ana alqata wal kasr. Sai ya tsitsinka su, ya gudutsura su, illa kabiran lahum, banda babban, la'allahum ilaihi yarji'un. La'alla in sun dawo za su dawo kan babban su tambaye shi su ce kai me ya samu ƙananan nan? Bayan ya yi wannan aikin, wasu malamai suka ce ya yi dabara ya ta ɗoɗɗora wasu makan wasu, da yin an zo a gane a ce masu ƙarfi sun danne marasa ƙarfi. Ina fata ana fahimta. La'allahum in sun dawo za su tambayi babban su ce kai yaya aka yi wannan aiki ya faru, kana nan kana gani a matsayinka na babba kuma baka kare su ba, wani irin girma ne wannan a gare ka? Annabi Ibrahim ya yi musu wannan ne don ya tsayar musu da al'adilla alwadi'a, hujjoji, bayyanannun hujjoji, ala anna hadhihi al-asnam la tasluhu an takuna aliha. Waɗannan gumaka ba su cancanta su zama alloli ba. Gunkin da za a ɓaɓɓalla shi, gunkin da za a kakkarya shi, an zuzzubar da abinci ba kaca-kaca. In dai har Allah bai isa ya kare kansa ba, za a zo a karya shi, ya kamata ku bauta mai? Ya kamata ku bauta masa ba. Ya yi musu wannan ne don ya sa su rinka yin tunani, yaya wannan zai zama abun bauta? In dai har shi ne mahalicci, to yaya ya bari aka illata shi? In kuma wannan ɗin shi Allah ne, to yaya ya bari bai hana a cutar da sauran alloli ɗin ba? Imam al-Alusi a cikin littafin tafsirin sai ya ce la'allahu ilaihi yarji'un, abinda ake nufi mutane in wani abu ya faru ai suna koma wajen babban su, ko in sun shiga masifa ba suna koma wajen babban su ba? To la'allahum ilaihi yarji'una, su ma din watakila idan sun dawo sun ga an musu wannan ta'adi, sa koma wajen babban Allah nasu tambaye shi ya ba su mafita, in dai Allah din ne. Amma ina Sunan sun dawo daga bautarsu, daman sun ɗan ɗauki wani lokaci, suka zo suka tarar da wani abin da ba su taɓa tsammaninsa ba. Suka yi mamaki, suka shiga tashin hankali, suka shiga cikin damuwa. A iya tunaninsu babu wani ɗan adam da ya isa ya zo ya musu wannan aikin. Kai, gaskiya annabawan Allah jarumai ne, ba su da tsoro, ba gudu ba ja da baya. Kaji ba? Shi mai gaskiya yana riƙon gaskiya, yana ji a jikinsa cewa Allah yana tare da shi, kuma Allah ba zai tozarta shi ba, ba zai wulakanta shi ba. Kuma wallahi ka riƙe wannan a cikin duk abin da ka saka a gaba, in dai kana da gaskiya, wallahi ba za ka wulakanta ba, wallahi ba za ka tozarta ba. Abin da ake buƙata imani da yadda. Yanzu a nan kun ji da ake baku kisa, kun ji labarin waye yake tare da Annabi Ibrahim a wannan garin a lokacin? Kun ji yana zuwa gidan wani, kun ji yana shawara da wani, kun ji suna haɗuwa da wani, suna yin sallah, kun ji suna kaza, kun ji suna kaza. Shi kadai ne fa. Ka duba fa Allah fa, allolinsu abin bautansu bai je sassare fa buge, kuma yana nan. Malam, in ba tauhidi da dogaro da Allah ba, ai bai sai wannan ba. Ka duba ko gudu fa bai ba, bai gudu ba. To ga sunan sun dawo, me suka ce mana?
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
To ga sunan sun dawo. Yayin da suka dawo daga idin su, suka ga abin da ya faru wa allolinsu, suna cikin damuwa, suke cewa man fa'ala hadha alfi'l shani', waye wannan mummunan aikin bi alihatina, da allolinmu, ga allolinmu, waye mana wannan mummunan aiki ga allolinmu? Ku ji nan Allah, tunani irin na kafiri. Ka ce Allahnka kuma ka ce waye masa. Ana ai sai tunanin arne, ai ba hankali. Lallai duk wanda ya yi wannan abun, innahu lamina zalimina, lalle ya zama cikin azzalumai da ya zalunci allolin nan namu. Liiqdamihi ala ihanatiha wa hiya aljadiratu bita'zim. Ya tunkari gumakanmu, ya wulakantar da su, gumakan da sun cancanci a girmama su, amma ya zo ya wulakanta su. Ko kuma ka ce innahu lamina zalimin, lalle yana daga cikin waɗanda suka zalunci kawukansu, kuma sai mun masa uquba. Qalu, sai wasu daga cikinsu sai suka ce, wasu daga cikinsu da sun ji Annabi Ibrahim daman ya ce la'akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirina, sai suka ce a sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Ai mun ji wani matashi yana aibanta su, yana magana akan waɗannan alloli, sunansa ma Ibrahim. A nan gurin yadhkuruhum ba zikir bane kawai, azzikir bisuwa suke ne. Mun ji yana ambatansu da mummunan abu, kuma sunansa ma Ibrahim sunansa. Sai suka fara shawara, sun fara samun Liƙe ya ɓalle kenan, an gano waye. To sunansa Ibrahim. To sai suka ce me?
قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Manyan sai suka ce fatu bihi ala ayunin nas, ku zo da shi. Daga jin magana akwai izza da girma a ciki. Ku kawo shi, shine fatu bihi. Kaga ba magana a ce ya zo da kafarsa, ko ya zo ko bai zai zo ba. Fa'atu bihi, ku kawo mana shi. Wa ahdiru, ku halatto mana shi anan a idan mutane, amama a'yunin nas, kowa ya gan shi. La'allahum yashhadun, dan mutane su shaida kuma su halarci tambayoyin da zamu masa na ƙure akan wannan mummunan aiki da ya mana. Ko kuma la'allahum yashhadun, su shaida cewa lallai wannan Ibrahim shi ya mana wannan ta'addanci. Kun ga tun daga nan za ku iya ganewa cewa duk wanda ya riko da gaskiya to ba mamaki ba a kama shi, ba mamaki a naɗo shi. Allah kuwa, ƙwarai kuwa. A to annabi ma an kama shi malam, kai fa ai ba mamaki. Da sun ga ba sa son abin da kake faɗa, ko dai ka daina faɗa ko su maganin ka. To kaga sai dai addu'a. Ai ƙwarai da gaske. Wai ban sani ko kuna ganewa. Yanzu ku duba ko harka mutum yake yi ta neman kuɗi, in aka ga yana samu yana samu, abokanan harkarsa fa haushinsa suke ji, sai an gaya za a yi a kifar da shi. Allah nake gaya maka, shi ɗabi'ar ɗan adam Allah ya shi yana da mugun hasada. Me yasa wani zai wuce gabana? Wannan akan harka ce ta duniya, ko akan siyasa ne, aka ga wani yana tashi, future ɗinsa za ta yi kyau, to sai sun lalata shi. Nawa aka kashe dan ana tsammanin in sun tsaya a kujera kaza za su ci. Wannan fa akan abin duniya ne. To ballantana wanda ya zo ya tsaya shi lahira ce a gabansa. Wannan al'ummar jama'a kullum so yake haɗa ta da Allah, ya raba ta da bin duniya, kuma bai zai yadda ya goyi bayan rashin gaskiya ba. Ya za su bashi? Wallahi ba za su bashi ba. Annabawa an kashe, annabawa an yanka, yankan rago a kan kalla, yanka na rago, a kwantar da mutum a danna mai wuka a wuya. Wallahi haka aka yi wa annabi Yahaya, haka aka yi wa annabi Zakariya. Wannan gashi ne yana nan a rubuce, kuma ku tambaya a tarihi. Saboda me? Saboda sun riƙe gaskiya. Manzo Allah ya sha zuwa fa auna shi za a kashe shi. Ya yi tafiya ya je unguwa shi da Abubakar, unguwar Yahudawa. Ya je ya zauna ana tattaunawa da su. Ashe sun shirya masa inda ya zauna sama da shi an sa wani ƙaton dutse, cewa sai ana magana da shi kawai an gizo masa wannan dutsen kawai ya nike shi kawai. Kafin su turo dutsen Allah ya sanar da shi, ya ce tashi kawai. Sai aga manzon Allah ya tashi kamar ruwa zai kama. Shi Allah ne ya sanar da shi cewa za su halakar da shi. Kai ma sai sun shirya maka, ka shirya za ka tafi ta nan, sai a ce karka je, je ka wuri kaza. Sai ta shiryawa Allah yana kifar da su, sai ta shiryawa Allah yana kifar da su, sai ta makancewa. Allah maɗaukakin sarki muke roƙo ya ba mu kariya da kariyarsa. Kuma dama ita gaskiyar fa haka take, dole sai wasu sun sariyar da ransu. Ina fatan kuna fahimta. Sai sun sariyar da rayukansu su faɗi gaskiyar ta rayu, su kuma wataƙila ta rayu da jininsu.
Wallahi nake gaya muku, ba zai taɓa yiwuwa ba haka. So kullum mutum musulmi yana karanta Ƙur'ani ne yana da ɗaukan izina da wa'azi. Yanzu bari ku ji abin da za a yi wannan bawan Allah. Dukkan wannan aikin da yake yi, dan siyasarsa yake yi, dan kasuwarsa yake yi, gumaka ake bauta. Ku da kanku da ba ku yi zamani da shi ma kun san wannan abin hauka ne. Yaya bautar da ake yi wa Allah za a zo a sunkuya ana yi wa gunki? Dan me? Kuma Allah ya ce baya son bautar gunki. Da haka Annabi Ibrahim yana so ya nuna musu a aikace, bauta wa waɗannan itatuwa da kuke yi ba daidai ba ne. Sai musu wani aikin da ya kamata su gane da basira. In har alloli ne masu hanawa, masu bayarwa, ya aka yi na zo na sassare su kuma na rataya babban su gatari, ya kasa yi muku jawabi waye? In Allah ne da gaske ya gaya muku mai ce ai ga can wancan shi yayi. Ba za su iya ba. Qalu fatu bihi ala ayunin nasi la'allahum yashhadun. Bayan sun zo da shi, mai faru?
قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
Na'am.
قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Ga Ibrahim an kawo shi, bawan Allah, ba jidali, ba jayayya, ba musu, aka ce zo, ya ce muje. Ja'u bi Ibrahima, suka kawo shi suna masu tsoratar da shi, ala sabili tahdidi wal inkar wal istinkar. A anta fa'alta hada? Yanzu kai ɗin nan kai ne ka aikata mana wannan aiki? Kai ka rusa mana gumakanmu, kai ka sassare mana su? Bi alihatina ya Ibrahim, ya kai Ibrahim. To yanzu ne kuma sai ba su amsa da za ta buga hankalinsu. Kala, sai ce bal fa'alahu kabiruhum hada. A wancan babban nasu, kun ga can da gatari, kun ga can da magirbi, kun ga can da abun sara a kafaɗarsa. Fa'alahu kabiruhum hada, wancan babban nasu shi ya aikata wannan aikin. Kaga it's very simple and clear su gane ga ya sassare su, ya rataya gatari, magirbi a wannan a wuyansa. Eh, shi ma baya san shirka. Yana jin watakila wato ya ji haushi ne ana bautawa wasu ba shi ba. Bal fa'alahu kabiruhum hada, wannan babban nasu shi yayi wannan aikin. Kai, Annabi Ibrahim akwai dabara. Amma in ba ku yadda ba, ai ga suna a kakkare a gutsutsure, fas'aluhum in kanu yantiquna, ku tambaye su in har suna magana, ai za su gaya muku. Ku tambaye su, ga suna ai wani kafarsa ta karye, wani an karye kafadarsa, wani an karye, ga su ai ku musu magana, in dai suna magana ai za su gaya muku. Ka duba dan Allah yanda ya yi musu, ya yi wasa da hankulansu. Yawwa, akaram kalla, shi daman kafiri wanda ya sa kafirci a gaba, Allah yakan dode kwakwalwarsa kan yi ta abu na wauta, yi ta abu na wauta, yi ta abu na shirme, amma bai san yana wautar ba, shi gani yake yi burgewa yake. Ya ce ta ku tambaye su, ku tambaye shi, in shi bai magana ba to su su yi muku magana su kare kansu. Fasaluhum in kanu yantiqun. Annabi Ibrahim bai danganta aikin da ya yi shi ya yi ba kai tsaye ya ce ga wanda ya aikata ba, sai in shi wanda ya aikata aikin ya tabbatar shi ya yi. Idan har gunkin ya tabbatar shi ya yi, to shi kenan Annabi Ibrahim shi ma ya yarda shi ya yi, gunkin shi ya yi. In kuma gunkin bai tabbatar ba, to shi ya yi.
Ma'ana Annabi Ibrahim ne yayi, ni kuma na yi ne dan na nuna muku waɗannan ba su isa komai ba. Fasaluhum in kanu yantiqun. To, me ya faru mana?
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون.
To, faraja'u ila anfusihim, sai suka fara tunani da zukatansu, suka koma ga hankulansu. Raja'u ila anfusihim, su akan kansu da kansu, faqalu, sai suke cewa innakum antumud zalimuna. To ai ku din ku ne dai azzalimai. Kamar yaya? Sai suke cewa mu da kanmu kenan, mana wannan ya ce wannan, a to ku ku ne azzalumai kenan, a to kuma ku ne azzalumai kenan, kenan kun zo kuna bauta abinda baya magana. Antum zalimuna bi ibadatikum man la yatakallam. Kun zama azzaliman kawukan ku, kuna bautan wanda baya iya magana. A antum zalimuna, ku kuka yi, ku ne azzalimai ta yadda kuka tuhumci wannan bawan Allah. Idan har gumakan naku suna yin magana, to su ba ku labari mana. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antum zalimun thumma nukisu ala ru'usihim. Na'am.
ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Allah ya karya su, Allah ya rabe, wato ya cire musu lago, su da kansu sai suka shishin, suka sussun koyar da kawo kansu. Shine thumma nukisu ala ru'usihim. Ajara Allahu al-haqqa ala lisanihim fil qawl al-awwal. Suka ce laqad alimta ma haula'i yantiquna. Ba za su iya kallon Annabi Ibrahim ba su mayar mai ansa, ai kai ma ka san ba sa magana. Laqad alimta ma haula'i yantiquna kaifa nas'aluhu. Ai kai ma ka san ba magana suke ba, dan me za mu zo mu tambaye su? Ya za ku zo kuna bauta abin da baya magana? In an ce nakasa a Larabci, da aka ce nukisu, shine qalbu shay min halin ila hal. Idan an ce nakasa, kaman ka ce qalbu shay min al asfal ila al a'la, yakunu asfaluhu a'la. Ka juya abu daga sama ya kalli ƙasa, shine nakasa. Sai suka kansu kaga haka yake kallo ko? Sai suka kalli ƙasa, nakasa. Suka zo suna jin nauyin su daga ido ma su kalle shi. Ai ka san ba sa magana. To yanzu ne shi kuma Annabi Ibrahim ya samu damar daka. Ai ƙwarai da gaske, yanzu zai watsa musu gaushin wuta. Me ya ce da su?
قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون.
Shikenan sai ce qala fatabuduna min dunillah, ku daman za ku zo kuna bautawa wani ba Allah ba. A tatrukuna ibadatallahi alladhi khalaqakum, ku bar bautar Allah da ya halicce ku, wa ta'buduna ghayrahu, ku zo kuna bautawa waninsa, gumakan da la tanfa'ukum shay'an, ba za su amfanar da ku da komai ba, ba za su cutar da ku da komai ba. To uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah, tir da ku Da abin da kuke bautawa ba Allah ba. Afala taqilun, ba ku da hankali ne? Dan Allah malam, duba izzar gaskiya. Gari guda, al'umma guda, mushrikai masu bautar gunki suka tafi bikinsu, ya zo ya sare gumakan nan gaba ɗaya. Allah ya hana su su kashe shi, Allah ya hana su su sare shi, Allah ya hana su su illata shi. Allah ya ba shi dama ya yi musu wa'azi. Kaga bai ja musu aya ɗaya ba, bai ja musu hadisi ɗaya ba, ya musu wa'azi da tunaninsu da hankalinsu in masu hankali ne. Malam, ka duba yadda Allah yake rinjayar da gaskiya akan koda mutum ɗaya ne. Ku yanzu sai ku zo kuna bauta wanda baya ji baya gani, ba zai amfanar da ku ba, zai cutar da ku ba. Ko tur da wannan abu naku, bai da tsoro fa. Har ma ya ce da su, ashe ba ku da hankali? Gari guda ga ma ce mahaukatan banza kurum. To haka ne malam. Malam, in ba ya isa ya nuna ba, in ba ƙarfin hujja da taimakon Allah ba, zai buɗe baki ya gaya musu? Wato ka lura, idan mutum ya riƙe gaskiya, Allah ne yake zartar da maganar gaskiyar akan harshen sa, ya faɗe ta ba tare da yana tunanin kowa ba, dan lokacin Allah yake gani kawai. Ya ce ku afala taqilun, ku yanzu ba ku da hankali, ba za ku hankalta ba? Yanzu ba za ku gane cewa waɗannan ba abun bauta ba ne ba? Afala taqiluna antum fihi min dalalin wadihin la taqiluna ma antum fi. Yanzu ku ba ku hankaltuwa da abin da kuke ciki. Fatarji'una anhu ila ibadati llahi alwahid alqahhar, ku koma ga bautar Allah shi shi kadai. To yanzu fa su kuma sun ma sun tunzura. Annabi Ibrahim ya ɗau zafi, ya ga ya gama karya su, kawai su ma sai suka ɗau zafi, zafin da kuma ya fi nasa. Me suka ce, malam?
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Kawai malam ba wani ansa, sai suka ce kai, harriqu, ku ƙona shi. To wannan ita ce hujjar wanda ba shi da hujja. In ka ji an ce a kashe shi, to wallahi ba hujja. In ka ji an ce a ɗaure shi, to wallahi ba su da hujja. In ka ji an ce a masa ihu, wallahi ba su da hujja. In ka ji an ce a masa sharri, ba su da hujja ne wallahi. Harriqu, ku bunka masa wuta. Annabi Ibrahim din za a ƙona? Ina ruwansu? Wallahi sai su ƙona shi, kuma sai da suka ƙona shi wallahi. Harriqu, harriquhu bin nar. Kawai sai guri ya rikice. Malam, ka tuna lokacin ya yi Annabi Ibrahim ina zai sa kansa shi kadai. Ka duba malam, mahaifinsa fa yana nan shi bai ce komai ba, saboda yana tare da su. Malam, yanzu ka tuna kamar kai ne kana filin gwagwarmaya, kana da'awa, ka je wani guri suka riƙa aka ce ku bunka mai wuta. Allah kare. Subhanallah. Annabi Ibrahim ya dogara ga Allah. Kun san me yasa suka ce har riƙo? Saboda a lokacin babu wata uƙubar da tafi abunka masa wuta, da ransa a sa masa wuta. Kun san waye ya ce wannan? Namarudu ɗan Kan'ana shine shugabansu a wannan lokacin, shugaban arnan wannan zamanin, Namarudu ɗan Kan'ana shine ya faɗa, ya ce ku ƙona shi. Wansuru alihatakum, ku taimaki allolinku. Kaga ya daɗa kwafsa kuma ko ku ƙona shi, ku taimaki allolinku. Harriquhu bin nar, dan ku taimaki allolinku, in kuntum fa'ilina, in kun masu yin haka din ne.
Inda gaske ne kuna so ku taimaki gumakan ku, to ku ƙona Ibrahim. Fahriquhu bin nar. Malamai suka ce suka yi ijma'i, suka ce yau sai sun halaka Ibrahim, kuma yau sai sun ƙone shi da wuta ƙurmus. Qurayshawa ma sun taɓa kwatanta wannan ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sun taɓa ba da shawarar cewa mu bunka mai wuta kawai a ƙone Annabi. To ya aka yi? A riwaya malaman tafsiri suke cewa wallahi malam tono suka yi, malam suka ɗauki lokaci mai tsawo suna tara kayan wuta, itatuwa ana tarawa, ana tarawa. A riwaya aka ce kowa sai da aka ce kawo gudunmawarsa ta icen da za a ƙona Annabi Ibrahim. Duk wanda bai kawo ba, to lalle bai cika maƙiyin Annabi Ibrahim ba. Suka tara itatuwa kala kala kala. In wancan ice ana tunanin in ya kama ba zai ƙone ba, wancan a haɗa, a haɗa da wancan, da wancan, da wancan, da wancan, da wancan. Haka ce har mace mai ciki sai ta zo ta ce ga nawa, ga na ɗan ciki na. Itacen ƙona Ibrahim wata guda suka yi, suka bunka wannan wuta. Sai aka zo, to ya za a yi a ƙona shi? Ya za a yi? Shi dai a ce da ƙafa sai je shiga ba zai yiwu ba. A ɗauke shi a je a jefa shi, waye isa ya matsa kusa da wuta? Wutar da aka yi wata guda ana haɗa itacenta, to ga wuta ta kama. Sai wani shaki a cikin sai ce, a majaujawa za ku yi mai, a ɗaure shi da igiya. Majaujawa, kun san majaujawa, kamar ka ɗaura abu ka murɗa, ka wana, ka wana, ka wana, ka wulla. Ana yin jifa da igiya ai. To haka za ku yi masa. Ko suka ce a'a, abu mai sauƙi, a hau da shi kan gini mai tsawo ko kan bishiya, sai a wullo shi, ba yadda zai yi, kafin ya ƙaraso dole idira a cikin wannan wutar. Aka samu wannan manjanik ake ce da shi. Wallahi malam suka ɗaure Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. A riwaya aka ce kawai abin da Annabi Ibrahim yake cewa, hasbunallahu wa ni'mal wakil, la hawla wala quwwata. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Lokacin da suka ɗaure shi, ya ta wannan addu'ar yana lakal hamdu wa lakal mulku la sharika lak. Kawai suka wulla shi a cikin wutan nan, yana dira sai ya haɗu da mala'ika Jibrilu. Jibrilu ya ce da shi, ya Ibrahim, kana da wata buƙata ne? Ka duba ƙarfin tauhidi. Annabi Ibrahim sai ce, in kai dai a wajenka ne kai, ba da buƙata. Sai ce, to roƙi Ubangijinka. Ya an kai ne? Ai ko me suka dinga ma karɓa za ka yi. Annabi Ibrahim ya ce, Allah ya san halin da nake ciki, kuma na tabbatar zai taimake ni, kamar yadda ya zo a cikin tafsirin Imam Al-Qurtubi. To bari mu ji me Allah ya masa na taimakon. Me ya ce?
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Kaji Allah. Allah sai ce, ƙulna, sai muka ce, ya naru, ya naru, ya wuta, Ita kanta wutar ba Allah ya halicce ta ba, ai umarni ake bata, sai a kashe ta yanzu yanzu an ga dama. Rabbul izza tabaraka wa ta'ala. Ya naru, ya ke wuta. Abdullahi dan Abbas ya ce Allah ya ce ki zamanto sanyi, kuni bardan, ki zama sanyi, wa salaman, kuma mai aminci. Ka san sanyi in yayi yawa gigita ka zai, yanzu sai ga kana mura kana atishawa. Sanyi na kankara sai daskarar da kai. Ba gadara ka roƙi Allah ba mu sanyi ba, aka ce sanyi mai aminci. In ya saukan maka jaura sai ta shekar da kai. Allah ya ce ke wuta, kuni bardan, ki zama sanyi, wa salaman, kuma mai aminci, ala Ibrahim, akan Annabi Ibrahim. Malamai suka ce a duniya bai taɓa jin daɗin rayuwarsa wani yanayi mai daɗi irin wannan yanayin ba. A waje ga wuta tana ta ci, suna murna, fau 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 fau. Yana can a ciki an shimfiɗa masa wata aljanna. Abdullahi Abbas ke cewa da ba dan Allah ya ce wa salaman ba, to da tsabar sanyin wutan nan sai ya kashe Annabi Ibrahim. Gashi dai wutar bata kona shi ba, an ce ta zama mai sanyi ko, to in sanyi yayi yawa zai kashe mutum. To shi yasa sanyin ana son mai aminci, shine Allah ya ƙara wa salaman. An ruwaito kamar yadda malamai suke faɗa, masu bayani Allah musu rahama, suka ce a wannan ranar duk wata wuta da ka sani sai da ta mutu, ta dalilin da Allah ce ƙulna ya naro. Suka ce ai ba wannan wutar kaɗai ne naro ba, duk wata wuta da take duniya naro ce. A wannan lokacin sai da wutar ta mutu gabaki ɗaya. A ranar a duniya ba amfana da wata wuta ba. Falam yuntafa fi dhalika al-yawmi binarin fil alami. Kuma da ba dan Allah ya ce wa salaman ɗin nan ba, to da har abada fa wuta za ta yi ta zama ne a cikin wannan sanyin, babu wani magana kuma ta yi zafi. To amma a cikin salaman din aka daɗa fitar da wani zafi da mu za mu rinka yin amfani da shi. Allahu akbar. Imam Suddi ya ce mala'iku suka kama Sayyidina Ibrahim suka zaunar da shi a ƙasa, sai ga ruwa yana bulbulowa ta gefensa a tsakiyar wuta, ga ruwan sha mai daɗi yana bulbulowa. Wai me za mu koya nan? Duk wanda Allah ya so shi ba, ko ba kwa son sa, wallahi tallahi sai ya kai labari. Je malam.
وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Sun yi nufinsa da kaidi, Allah ya ce muka sanya su masu hasara da taɓewa. Sun yi nufinsa da makirci amma muka tabar da su. Sai me?
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
Ai sai muka kuɓutar da shi da shi da Annabi Lutu zuwa ga wata ƙasa wacce take mun yi albarka a cikinta ga bayi.